Bismillahirrahmanirrahim shi na zaɓa babi na uku. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Gani ne kina neman illata kanki akan wani wanda bai san ma kina yi ba. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ta faɗa haka tana matsowa kusa da ita sosai tana riƙo mata hannu. Ta marairaice ta ci gaba da cewa haba 'yar uwa. Me yasa zaki sa rayuwarki a garari akan wani wanda bai san muhimmancin ki ba? Kina ƙoƙarin illata kanki. Dan Allah dubi yanda kika mai da kanki. Ki mance da shi kamar yadda shi ma ya mance da ke. Ki dawo yanda kike da. Jin maganan take kamar ana zuba mata tafasasshen ruwan zafi. Wani razananniyar ƙara ta saki ta zube saman gadon sumammiya. Da gudu Mamsi da Hafsat da suke zaune a falo suka shigo ɗakin. Ganin halin da take ciki ya sa su tambayar Jana da ke tare da ita. Amsa ta ba su da ita ma bata sani ba. Kawai suna hira ne ta saki ƙara. Jin abin da ta ce ya sa Mamsi cewa kira min abban ku mu kai ta asibiti. Ni na kasa gane kan ciwon yarinyar nan wallahi. Yau tsawon sati guda mutum tana shan magani duk wata kulawa ana bata. Amma ba wani canji. Hafsat maza kawo min ruwa nan. Ita ma Hafsa ta yi waje da gudu. Sai ga Abba sun shigo ɗakin da Jana a matuƙar kiɗime. Yake tambaya me yake damunta? Cikin muryar kuka ta ce wallahi ni ma ban sani ba. Ɗan ruwan da Hafsa ta kawo ya shiga shafa mata a fuska amma ba wani canji. Bayan awa guda da rabi ta buɗe idonta. Ta ganta kwance a gadon asibiti. Bin ɗakin ta shiga yi da ido tana son tuno wani abu amma ta kasa. Mamsi da ke zaune kusa da ita lokaci zuwa lokaci takan share ƙwallon da yake tsayuwa. Ɗago hannunta ta yi ta dafa bayan Mamsi. Hakan da ta yi shi ya tabbatar da Mamsi da tashowarta cikin ƙoƙarin ganin ta ɓoye damuwarta. Ta juya zuwa gare ta tana riƙo mata hannu. Ta kuma gode wa Allah da ya sa ba abin da ya same ta. Bara a kira dakto ya zo ya sake duba ki. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Jana da ke zaune a kan kujera ta tashi tana cewa bara ni ma na dubo shi. Daga haka ta yi waje. Ba jimawa sai ga su tare ya zo ya sake duba ta ya ce Hajiya tana da buƙatar hutu. Aƙalla za mu riƙe ku nan da kwana 3 haka mu gani. Godiya sosai Mamsi ta yi masa bayan fitan dokta. Ta bi Jana ta ce sai ki je gida ki kawo mana duk wani abin da za mu buƙata. Sannan ki ce wa Hafsa ta dafa mana abu mai ɗan romo ta kawo anjima. Da to ta amsa sannan ta ɗan kalli Safinar da ke kwance duk ta rame. Fuskar nan tata ta yi fayo cike da kulawa ta ce ‘yar lukuta me zan tawo miki da shi? Girgiza mata kai ta sai hawaye da ke bin gefen kuncinta. Oh ya Allah, daga tambaya sai kuka. Ya ci a ce kin daina wannan kuka. Ki fito ki faɗi damuwarki, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Jana, kin san abin da ke damun nata kenan? Mamsi ce ta jeho mata tambaya a bazata. Cike da dauriya ta ce a'a, ba abin da na sani, kawai dai na faɗa mata ne. Dan ita dole ta san abin da ke damun nata. Daga haka ta sa kai ta fita ta bar Mamsi da tunani. Umar da duk abin duniya ya gama isarsa. Abokai da kuma iyayensa sun tasa masa kwaɗayin son abin duniya a ransa. Ya rasa hanyar da zai bi ya haɗu da ita. Yana zaune, Bintu na zaune tsananin ƙafarsa. Yana zuƙar sigari yana fesarwa. Ya ma rasa me ke masa daɗi. Tun da garin Allah ya waye ba abin da ya sa ma cikinsa sai hayaƙin nan. Ɗan kallon su Balele yana watsarwa. Talaka plus talaka. Sai Magadan ya bashi amsa da talauci. Duka dariya suka kece da shi. Cikin ƙunar rai Bintu ta miƙe tsaye. Ta riƙe ƙugu, ta zazzago wa Balele rashin mutunci. Ke wallahi idan biki rufe min wannan bakin tsiwar ba, yanzun nan zan ɓarar da ke. Da yake ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne, shi yasa ta jan bakinta ta tsuke. Ya ci gaba da cewa idan an muku auren a haka don uban me zai riƙe ki? Mutumin da ba shi da aikin yi, arziki na bin sa har gida yana guje masa saboda ke wahalalliya kawai. Ni ban ga abin da ya gani a nan ba ya maƙale miki ba. Mace kamar an ɗaura wa muciya zani. Jana na fita daga asibiti ta canza shawara. Ta hau a daidaita sahu sai unguwar su Umar. Bata sha wuyan gane gidan ba. Da sallama ta shiga gidan, wata mata da take kyautata zaton innar Umar ɗin ce ta fito ɗakin. Tana amsa sallamar. Gaishe ta Jana ta yi ta amsa tana cewa ban waye ki ba, ‘Yan mata. Cikin yin ƙasa da kai Jana ta ce eh, daga gidan da Umar yake aiki na zo.
Na ga kwana 2 bai je ba, shine na ce ko lafiya? Ayya, taho ki zauna ga tabarma. Ki ce baƙo alheri ce ki, yanzun nan zaki gan shi ya zo. Dan bai jima da fita ba. Ya sajiya, in ce kowa lafiya ko? Yanda Larai take rawan jiki da zuwan na Jana abin zai baka mamaki. Ruwa ta ɗebo a randa ta kawo tana ajiye ruwa. Sai ga Hajara ta shigo gidan ba ko sallama. Ta dungurar da fantikan da ta shigo da shi ta wuce ɗaki. Ba tare da yi ma uwar sannu da gida ba balle Jana. Ta saka ran gaida ta. Har ta kai bakin ƙofar shiga ɗakin uwar ta ce, Hajara, baki ganni da baƙuwa ba ne ba? Kada baki ta yi ta ce, na gani. To me zan mata? Cikin borin kunya Larai ta shiga zazzagowa da manyan ashariya wanda ya sa Jana shiga ruɗani. A ranta ta shiga cewa shin dama haka ɗabi'ar gidan yake? Koya? In dai haka ne kuwa lalle da akwai aiki ja a gaban Safinat. Inna ni zan tafi. Idan Umar ɗin ya zo ki ce Jana ce ta so, idan ya samu lokaci ya ci can gidan. To ta faɗa tana kallon hannun Jana. Ita ko kula ba ta yi da abin da umman su Umar ɗin ke yi ba. Ta miƙe zuwa ƙofa suka yi kicibis da Umar. Da shi ma yunwa da kuma hayaniyar su Balele da Bintu ya sa shi barin wajen. Cike da kunya yana washe baki ya ce, a'a Jana, yau ke ce a gidan namu? Eh wallahi, kaga har ma na tashi. Dama na leƙo ne na duba ko lafiya, kwana 2 shiru. Yauwa, ki ɗan zauna ku gaisa mana tun da gashi ya zo. Ta yi hakan ne don son jin abin da za su tattauna. Amma sai Jana ta ce a'a, ki bar shi, tafiya zan yi don lokaci ya ɗan ja. Ba haka ta so ba, ta so a yi komai akan idonta. Amma sai ta rake tana cewa ki gaida Sajiya. Ta shiga ɗaki don ɗauko mayafinta ta bi su a baya don son ta ji da mai ta zo. Sai dai Jana da yake ta fi ta wayo. Sai jan Umar ɗin ta yi har zuwa ƙarshen layinsu. Sannan ta ja ta tsaya tana fesin cikin layin. Shi kuma Umar ya ba layin baya. Umar, ka bani mamaki. A yanda kuke rayuwa cikin talauci da rashin muhalli mai kyau. Ban yi tsammanin ko wacce bata kai Safinat ta ce tana son ka za ka ita ba. Balle Safinat wacce ta tsaya tsayin daka wajen ganin ka samu rayuwa mai inganci. Ka jefa ta rayuwarta cikin hatsari. Yanzu haka tana gadon asibiti kwance. Ba komai ba ne musabbabin ciwon nata illa kai. Umar ta nuna shi da ɗan yatsa cikin mutuwar jiki. Dan gaba ɗaya jikin shi a sanyi ya ɗago ya dubi Jana ya ce, ba wai bana son ta ba ne Jana. Ke kanki kin san bambancin da ke tsakanina da ita. Umar, soyayya ba ruwan shi da kyau ko muni. Haka zalika ba ruwan so da talauci, komai ko mai kuɗi ne na san kai kawai take so. Kaga tafiyata, na barka lafiya. Har Jana ta hau step ɗaya biyu ta ji yana cewa wani asibiti, ba tare da ta jiyo ba ta faɗa masa. Ita kwa Larai tun fitowarta a gidan suka yi ido huɗu da Jana. Ta koma cikin gidan cike da haushin bata ji abin da suka tattauna a kai ba. Da daddare suna zaune dukkansu. Ita kwa Safinat tana kwance. Dan Mamsi ta yi ta yi ta tashi ta ci wani abin taƙi. Gefe ɗaya kuma Samir ne abokin ya Mansur. Kuma shi ɗin ɗan ƙanin Abba ne. Da ya zo duba ta suna hira da Hafsat da kuma Jana. Sallamarsa ita ta sa su yin shiru daga hiran da suke. A bazata ta ji muryar nasa. Bata san sanda ta wuntsula daga saman gadon ta duka gabansa tana cewa barka da zuwa Umar. Fuska a washe ta ma kasa ɓoye farin cikin da take ciki. Ɗakin gaba ɗaya tsit suka yi kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Duka ido suka zuba musu baki a sake. Ba kamar Mamsi da Samir da abin ya zo musu bakatatan. Jiki a sanyaye ya amsa mata da ya jikin naki? Na ma ji sauƙi, ta ce masa cikin zumuɗi. Saboda farin cikin da ta tsinci kanta. Ta mamance ko su waye a ɗakin. Ita dai burinta ya cika tunda Umar ɗin ya zo duba ta. Saurin tsugunna Umar ya gaban Mamsi kai a ƙasa yana cewa Hajiya, barka da warhaka. Ya mai jiki? Jiki alhamdulillah. Ya iyayen naka? Lafiyan su lau, sun ma ce a gaida ku. To muna amsawa. Sai kuma ya juya yana miƙa Samir hannu. Shi kam Samir ya tafi duniyar tunani bai ma san yana yi ba. Sai da Hafsat ta ɗan dungure shi tare da faɗin, ya Samir, ana gaida ka. Sai a sannan ya dawo daga duniyar tunanin ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. To ai sai ka tashi. To ai sai ki tashi, Mamsi ta yi magana cikin faɗa da kuma hasala. Jiki ba ƙwari duk kunya ta dabaibaye ta ta miƙe ta koma jiki a sanye ta zauna saman gadon. Amma ta kasa ɗauke idanunta daga kansa. Shi kuma a nasa ɓangaren ya kasa ɗagowa ya kalle ta. Duk kunya ta masa katutu. Shiru ne ya ɗauke su. Umar ko ya kasa sakewa jiki a saɓule ya miƙe yana cewa Jana, zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi. Ya sa zakkar jiki ne. Da amin suka amsa masa. Mika ma Samir ɗin hannu yayi suka yi musabaha. Ganin da gaske dai tafiyar zai yi. Cikin subutar baki ta ce, ba dai tafiya za ka yi ba tun yanzu? Eh wallahi Hajiya ƙarama da yake da haka yake kiranta. Dan Allah kar ka tafi, ta ce da shi. Daga kallonta suka shiga yi sai Hafsat da ta ɗan nuna ta da hannu. A'a, kwana zai yi, cewar Mamsi. Da zuwa yanzu abin na Safinat ya tashi daga mamakin da take. Ya koma ba ta tsoro. Samir kuwa kasa daurewa yi zuwa yanzu sai da ya miƙe tsaye sannan ya kai kallonsa ga Safinat ɗin. Da zuwa yanzu ta yi ƙasa da kai saboda ganin irin katobarar da ta yi, ya ce, Finat, me kike shirin yi ne haka? Besti yana can ya kasa sakewa saboda rashin lafiyarki. Ke kuma sun zo kina son mana wasan yara a nan. Sorry ya Samir. Subutar baki ne fa, ta faɗa idanuwanta yana cikowa da ƙwalla saboda tausayawa kanta. Dan ta san aiki ne ja a gabanta. Tana buƙatar jajircewa da kuma juriya sosai. Gwara da kika ce hakan, Mamsi ce ta faɗa. Shi ko Umar har ya kai ƙofan fita daga ɗakin. Sai da suka bari Umar ɗin ya fita sannan Mamsi ta jiyo zuwa gare ta ta ce, Safina, ɗago idonki ki kalle ni nan. Menene tsakaninki da Umar da kike zumuɗi da ganinsa? Har kina wani rawar ƙafa. To wallahi ki yaye ni, kada ma ki soma. Kin ji dai me na ce miki. Ita dai Safinat komai bata ce da Momi ba. Sai kuka da take. Mamsi, ki yi haƙuri, cewar Samir dan ya karanta ya ɓaci sosai da abin da Safinat ɗin ta yi. Bar na Samir, ƙwara na ma abin tufka tun wuri. Dan ma kar ta ce wannan tarkacen za ta kwaso mana Ta ci gaba da cewa, idan ba sanya da kai ba da rashin mafaɗi, me kika gani a nan? Na jima ina karantar ki amma ban tabbatar da rashin hankalinki ba sai yau. Sai kuma ta sassauta murya cikin rarrashi tana cewa, Safina, ke kaɗai nake ganin matsayin ɗan uwana. Ba zan miki dole ba, haka zalika ba zan bari ki kai kanki ga halaka ba. Da ki auri wanda kike so gwara ki auri wanda yake son ki. Saboda wanda yake son ki shi zai riƙe ki da kulawa bisa amana. Kullum burinsa ya zai iya kyautata miki ko ya burge ki saboda yana son ki. Amma wanda yake so ba zai taɓa baki kulawa ba saboda gani yake ke ce kike son sa ba shi ba. Ke yarinya ce ƙarama. Kada abin da kuke kallo a fina-finai yayi tasiri a rayuwar ku fa. Ku faɗawa jikin Mamsi ta yi ta fara kuka mai ƙarfi. Dan bubbuga mata baya Mamsi ta shiga yi. Ki yi haƙuri Mamsi, zan yi yadda kika ce. Muddin hakan zai faranta miki. Dan girgiza kai Mamsi ta yi ta ce, yi shiru maza, share hawayenki. Sauko ki ci abinci in dai kina son na huce. Washe gari ma haka ta tashi sukuku. Mamsi ta fita sai Hafsat da ke tare da ita. Tana yanka mata lemu. Turo ƙofar aka yi haɗe da sallama. Ɗan zabura ta yi ta miƙe komai ta tuna sai kuma ta zauna. Amma har cikin ranta ta ji daɗin zuwan nasa. Gaisawa suka yi cike da mutunci shi da Hafsat. Ganin irin kallon da take masa sai sa jikinsa ya yi sanyi. Saboda kalle ne cike da so da ƙauna. Ya jikin naki? Ya ce da ita. Sanda ya ƙaraso bakin gadon da take zaune. Da sauƙi ta amsa cike da kunya ya kama ta tana kallon sa. Murmushi ɗauke saman fuskar sai ce, Hajiya fa. Ta je gida amma yanzu za ka ganta. Dan ta ce ba jimawa za ta yi ba. Hafsa ce ta amsa ganin sai kallo kallo suke tsakaninsu. Da musayan murmushi. Sai ta wayance ta miƙe tana cewa, bara na je waje, ina zuwa. Kai kawai Safina ta ɗaga mata. Hafsat na fita ta Safina ta yi ƙasa da kanta tana sakin murmushi. Shi ma murmushin ya yi mai sauti ya ce, gimbiyar mata, wannan baki naki da magana kenan. Ganin yadda ya ƙi rufuwa. Nan ma murmushin ta yi ba tare da ta ce komai ba. Oke, tunda ba za ki yi magana ba bara na tafi kawai. Saurin ɗagowa ta yi ganin ya tsare ta da idanu. Sai ta yi ƙasa da kanta tana wasa da bakin mayafinta. Cikin sanyin murya mai daɗin sauraro ta ce, kar ka tafi ka bar ni. Da so samu ne ka zauna haka na yi ta kallon ka. Dan ganin ka kaɗai yana sa ni farin ciki. Sai da ya sauke nannauyar ajiyar zuciya wanda ya sa Safina ɗagowa tana kallon sa ya ce, Hajiya ƙarama, a gaskiya idan na ce ba na son ki na yi ƙarya. Ɓoyayyen ajiyar zuciya ta sauke a ranta tana cewa, tunda dai kana so na sauran mai sauƙi ne. Amma a zahiri sai ta ce, ba wani. Amma a zahiri sai ta yi shiru. Ba wani ɗan namiji da zai kalle ki ce baki yi masa kyau ba. Diri na saba duka kin tara su. Amma Hajiya ba nan gizo ke saƙa ba. Duba da matsayinki da nawa, ba ni da abin da zan aure ki da shi.
A taƙaice ma ko da an aura min ke bani da halin da zan ci da ke irin abin da kika saba ci. Ɗan shiru yayi, idanunta ta ɗago cike da ƙwalla ta ce, in dai kana so na, ka amshi soyayya ta, komai mai sauƙi ne. Kar ka duba inda na taso ko ta ya na taso, zan rayu da kai ko da a titi kake rayuwa. Ni dai burina kar ka ci amana ta, kar ka juyan baya lokacin da zan rasa komai na, zan rabu da kowa nawa. To masu saurare, za mu dakata a nan.